أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Yau insha Allah ta'ala ranar 11 ga watan 1 shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 29 ga watan 7 shekara ta 2023, a zama na 18 za mu ci gaba da karatu a wani littafi mai albarka mai suna Hadhihi Hiyal Faida. Za mu tashi kan shafi na 111. Za mu tashi fakara ta biyu daidai faɗinsa walhasilu ko dunkulallen magana, anna shaykhana wa wasilatana, lallai wannan shehinmu da kuma tsaninmu, ilallahi zuwa ga Allah, maulana wanda yake shine majibincinmu, al-qutubal maktuma shine gausi wanda yake ɓoye, wal barzakhal ma'lum shine wanda yake rayuwan barzakh amma yana tare da mu, an gane? Yace wal khatamal muhammadi wanda shine wato shine cikamako na Annabi Muhammad, wato cikamako na waliyai na Annabi Muhammad, wa sayyidal arifina kuma shugaba na masu ilimi wanda suke da ma'arifa. Mun yi magana akan ma'arifa ko? Wal aqtabi da kuma shugaba na dukkan kudubai, gausi gausi kenan. Wa mumiddahum kuma shine yake ba su duk abin da suke buƙata. Wa wasitatahum lada hadarat rabbil arbabi kuma shine tsanin su wurin kusanci ga mene? Ubangijin, wato ubangijin alloli. Duk wani Allah shine ubangijinsa, shi ya halicce shi. Wa huwa al-baharu alladhi la yashrabu waliyun, shine teku wanda ba wani wali da zai sha, wala yasqadu ma'anan sha ne ko, illa minhu sai daga gare shi. Wa sawa'un fi dhalika, daidai ne a cikin waɗannan waliyan, man kabura sha'anuhu, waliyin da sha'aninsa ya girma ya zama qutubi, wa man sagura ko wanda bai kai wannan matsayi ba, wa man taqaddama wa man ta'akhkhara, da wanda yake ya rigaye shi da wanda ya zo a bayansa. Fa huwa sha'anu tajalliyati, shine duk wani yanayi na tajalli, an gane? Wato duk wani tajalli da wannan za a samu ta gunsa ake samu. Wa sirru sirri shine sirrin sirri, wato shine sirrin kama a ce Allah, sirrin Allah shine sirrin Allah, ya san sirrin Allah. Wa ghaibul ghaibi shine gaibi na mene? Gaibu, duk gaibin Allah shine ya san su. Wal warithul akbaru shine mafi girman mai gado. Wa khatamul khatmi shine ƙarshen ƙarshe. Almutasaddi li isalil madadi, wanda a wannan almutasaddi wanda yake shigowa li isalil madadi domin ya mene? Isar da kyauta da abin da zai bayar, abin da mutane suke buƙata, ila jami'il kainati zuwa ga dukkan halittu, min al azali tun fil azal, ila al abadi kuma har abada. Qabla buruzi bashariyatihi, yana yin hakan ne tun kafin ɗan adamtakansa ya bayyana, tun kafin a halicce shi mutum, an gane? Wa turabiyatihi, tun kafin ya zo ma matsayin yana mene? Turab. Wa ba'da maghibihi, kuma zai ci gaba da yin haka har bayan ya buya ya je barzak kenan, an gane? La farqa baina hayatihi wa mamatihi, ba bambanci tsakanin mutuwansa da rayuwarsa. Fi zalika akan haka. Wa zalika ma'ana qawlihi, wannan shine abin da ake nufi da faɗin sa, qul ka ce musu, huwa la yamutu, shi ɗin nan fa baya mutuwa. Fatilkal haqiqatu min awwalil wujudi, wannan haƙiƙa tana nan tun farkon halitta, ila akhirihim har zuwa ƙarshen halittan, hayyatan tana nan a raye, bil hayatil azaliya, saboda rayuwa ta tun asali da Allah ya ba ma wannan ran, al'abadiyya kuma ta za ta rayu har abada. Wa kaunuhu huwal khatmu, saboda haka kasancewansa ya zama shine khatumu na, wato shine ƙarshen waliyai, wadihun wannan a fili yake, illa li mu'anidin sai dai mai yin musu, mai taurin kai. Bal huwa khatmul khatmi, ya ce ba ma haka ba, shine khatmul khatmi. Menene khatmul khatmi? A dunkule manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine al khatmu ko? To a al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai khatmu, kun gane? To in an ce khatmul khatmi shine kenan shine cikamakon manzan Allah sallama, shine cikamakon al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzan Allah shine khatmu, to khatmun sa shi kuma shine Ahmad Tijjani. To abin da yake nufi da khatmul khatmi kenan, wancan khatmu ne a ɓangaren annabta, wannan kuma khatmu ne a ɓangaren mene? Walittaka. Wa fi hadha al-kalami min al-kufri wad dalali shay'un kathirun, ya ce a cikin wannan magana akwai kafirci da bata Wato akwai abubuwan kafirci da bata masu yawa sosai. Wa wujuhun shatta, akwai ɓangarori da yawa, min al na mene? Ƙarya, wal hura'i, da kuma shirme. Fafihi, a cikinsa akwai awwalan ithbatu hadha al mansib al mukhtara'i al muzayyaf li Sheikh Ahmad Tijjani. Wato daga cikin irin ƙarerayen da za a cire da shirme shine ithbatu hadha al mansibi, shine an tabbatar da wannan matsayi al mukhtara'i, wanda aka ƙirƙira, al muzayyafi, wanda yake fake, na ƙarya, li Sheikh Ahmad Tijjani, ma Sheikh Ahmad Tijjani. Na biyu, wa annahu al-qutub al-akbaru, kuma lallai shi ɗin nan shine mafi girman qutubi. Wa jami'ul aqtabi sigar, dukkan sauran qutubai gausi gausi kenan, ƙanana, wal kibar, da manya, al mutaqaddimina minhum, wanda suka gabata kafin shi, wal mutaakhirina, da wanda za su zo bayan shi, inna ma yastamidduna min Sheikh Ahmad Tijjani, suna samo duk abin da suke samowa ne daga Sheikh Ahmad Tijjani. Fa huwa wasitatuhum, shine tsanin su, wa mumidduhum, shine me wannan ba su, min hadarat rabbil arbab, daga mene? Hadaran Ubangiji. Salisan, sai na uku, kama annahu alwasitatu, kaman yanda ya zama tsani, wal mumiddu, ya zama mai bayarwa, li jami'il khalqi, ga dukkan halittu, min al azali, tun fil azal, ila al abadi, har abada, min qabli khalqihi basharan, tun kafin a halicce shi yana matsayin dan adam, wa ba'da mamatihi, har bayan mutuwansa. Fala farqa fi dhalika, saboda haka ba bambanci a cikin haka, bayana an yakuna makhluqan basharan, tsakanin ya zama wato ya zama an halicce shi yana matsayin mutum, wa bayana an ya muta ka basharin, da kuma tsakanin ya mutu a matsayinsa na mene? Dan adam. Kun gane? Wato ba bambanci tsakanin kafin a halicce shi da bayan an halicce shi da bayan ya mutu. Ya ce wa bi ma'anan akhar, a wani ma'ana, anna lahu hayatan, yana da wata rayuwa, lam tusbaq bi adamin, wanda ba wato rashi bai rigayi rayuwan ba. An gane? Wato shi kaman yadda ake sifanta Allah baya da farko, to haka shi ma wannan, shi ma a nan bayi da mene? Farko. Walan tanqati bi mautin, kuma rayuwan ba za ta mutu ba bayan ya mutu. Wallahu ta'ala alam. Yace wala shakka anna hadha kalam, ya ce babu kwakwanto lalle wannan magana kufrun surahun, ko kafirci ne wanda ya bayyana a fili. Idil hayatu bi hadha ma'ana, ya ce domin zai zama rayuwa da irin, wato rayuwa a irin wannan ma'ana, inna ma hiya, nawan babu shi a nan ne, yawa nan bai dan fito ba a wannan photocopying. Inna ma idil hayatu bi hadha ma'ana, lallai rayuwa da wannan ma'ana, inna ma hiya lillahi wahdahu, rayuwan ta zama wato irin rayuwa da wannan ma'ana, ka ce mutum bayi da farko bayi da ƙarshe, wannan na Allah ne shi kaɗai. Fahiya fa huwa al-hayyu alladhi la yamut, shine rayayye wanda baya mutuwa, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara akan rayayye wanda baya mutuwa. Wa yaqulu Shaykh Inyasu, ga abin da Shaykh Inyas yake cewa, fi ba'di mushahadatihi fi alamil ghaibi, a wani abin da ya leko ya ba da shaida a duniyan gaibu, duniyan da yake ɓoye. An gane? Ya shiga duniyan gaibu ne sai ya ɗauko mana wannan. Thumma waqa'a sha'anun, ya ce sa'an nan wani sha'ani sai ya faru. Fara'aitul qutubal maktuma, sai na ga qutubi wanda yake sirri ne. Wa khatamal awliya, ina ga kuma cikamakon waliyai, shine kenan qutubi maktum din. Fawajadtuhu fi mahalli sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sai na gan shi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fawaqa'atu, sai na faɗi ƙasa. Atlubul awliya wal aqtaba, sai ko kuma sai na afka. Atlubul awliya wal aqtaba, ina neman a ina sauran waliyai suke, ina sauran gausosi suke. Falam ajid waliyan, ban ga wani waliyi ko ɗaya ba, gaira sayyidina Ahmad, in banda shugaban mu Ahmad Tijjani. Ina suke kenan? Yace lindirajihim fi wilayatihi radiyallahu anhum, domin duk sun nutse a cikin waliccinsa kenan, ya haɗe su duka suna cikinsa. An gane? Thumma waqa'a sha'anun, sa'an nan sai wani sha'ani ya faru. Fatara'atil awliya wal aqtabu, kawai sai waliyai da kuma kutubai sai suka bayyana, amma sun bayyana ne ajza'a mutafarriqatan fihi, wato sun bayyana ne a wasu ɓangarori ne wanda daga jikinsa suka ɓalle.
Kaman bishiya ne da ka ganta iya bishiyan ne a tsaye, kaman irin antisnake ɗin nan, doguwan bishiyan nan ko, sai kaga kawai ta yi rassa a lokaci guda. To rassan in ka leƙa sai kaga, a wancan fa Ibnul Arabi ne waliyi, wancan Hakimu Turmuzi ne waliyi, wancan kaza kaza ne waliyi. Kun fahimci abun? Yawwa. Shi yasa ya ce da wani sha'ani ya faru sai na ga waliyai sun bayyana, amma wani ɓangare ne da suka balle daga jikinsa. Kal misalil awwal, ya ce kamar dai misali na farko da muka bayar, harfun bi harfin, wato harafi da mene? Harafi. Menene misali na wannan farko? Kaman Allah subhanahu wataala ne daga jikinsa duk waɗannan halittun suka mene? Balle, dukansu ɓangaren Allah ne. An gane? Ya ce fa'alimtu, sai na sani, na gane, anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, lallai cewa shi sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine khatmur risalati, da shi aka rufe wato manzanci, bi kaunihi halifatan anil ismi, kasance wato ta hanyar kasancewansa shine khalifa na Allah subhanahu wa ta'ala, shine al ism. An gane? Wal anbiya'u, su kuma annabawa kamar yadda kuka sani, fi mahalil asma'i, suna matsayi ne da daraja na Allah subhanahu wa ta'ala, sifofin Allah. An gane? Wato su ne suka haɗu suka ba da asma'ullah. Wa anna sayyidana Ahmada, shi kuma shugabanmu Ahmad, khatmul wilayati, sai na gane ashe shine ƙarshen walicci, bi kaunihi khalifatan li sayyidina Muhammadin, domin ya kasance shine khalifa na shugabanmu Annabi Muhammad. Wal awliya'u fi mahallil anbiya'i, kamar yadda kuka sani su kuma waliyai suna matsayi ne na annabawa. Annabawa suna matsayin Allah, waliyai suna matsayin mene? Annabawa. To shi kuma Ahmad Tijjani yana matsayin mene? A su kuma sauran waliyai suna matsayin mene? Ahmad Tijjani. An gane? Ya ce fahaza ma'ana khatamil wilaya al-muhammadiyya, wannan shine abin da ake nufi da cikamakon walicci mene? Na Annabi Muhammadu. Ina ga an zo ma inda ma nake ma da shi. Faqad kana khatamul anbiya'i nabiyyan arifan bi nubuwwatihi ko, domin shi ƙarshen wato cikamakon annaba ya kasance annabi ne wanda an san da annabtansa. Wa Adamu bainal ma'i wa tini, a lokacin Annabi Adam yana tsakanin ruwa da mene? Da turbaya. Mun yi bayani akan wancan, har ma ya mana sharhi akai. Kazalika khatamul awliya'i kana waliyan, haka kuma khatamul awliya shi ma ya zama waliyi. Wa Adamu bainal ma'i wa tin, Annabi Adam alaihi salam a lokacin yana tsakanin ruwa da mene? Da tabo. An wuce. An gane ko? Wa yaqulu muharriran alfarqa baina alwilayati al'amma wal wilayati al-khassa. Ga abin da ke faɗa yana raba mana tsakanin walici ta gama gari da kuma keɓantacciyar walici, allati hiya li Sheikh Tijjani duna ghairihi, wanda keɓantacciyar walicin nan ta Sheikh Tijjani ne shi kaɗai banda waninsa. Faƙala, sai yake cewa wa muradul qaumi, abinda mutanen nan suke nufi, haythu atlaqu alwilayatul kubra, a duk inda kaji sun ce alwilayatul kubra, babban walici, wa hiya aidan ammatun wa khassa, ita ma babban walicin karan kanta tana da amma wanda ya shafi kowa, wa khassa, da wanda ya shafi wasu keɓantattu. Fal'amma, ya ce amma min Adam alaihi salam, ta faro daga Annabi Adam alaihi salam kenan. Alwilayatul kubra ita ce annabta, an gane? To annabtan ma sai ya kasa shi kashi biyu, akwai amma akwai khassa. Sai ya ce amma ta faro min Adam alaihi salam ila Isa alaihi salam, har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam, haisu yunziluhu Allahu akhir zaman, inda Allah madaukakin sarki zai sauko da shi a ƙarshen zamani, waliyan min hadhihi al-umma, ya zama ɗaya daga cikin waliyai na wannan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa warisan, ya zama magaji ne, wa khataman, ya zama cikamako ne, fala waliyya ba'dahu ko, babu waliyi bayansa. Wa ma bainahuma min al-awliya'i hiya amma, tsakanin wato wa ma bainahuma min al-awliya'i hiya amma, to tsakanin Annabi Adam da Annabi Isa sauran waliyan su ne waliyai amma. Kun fahimci abun? Su ne waliyai amma. Wal qawlu bi anna khatamal awliya kana waliyan, maganan da yake cewa khatamul awliya shine waliyi, wa Adamu bainal ma'i wat tin, a lokacin Annabi Adam ma yana tsakanin ruwa da turbaya, kama kana khatamul anbiya'i nabiyyan, Kamar yadda cikamakon annabawa ma ya zama annabi. Wa Adamu fi hadhihi alhala, lokacin Annabi Adam yana irin wannan yanayi. Qaulun zakarahu kabirul mulhidina, magana ne da babban, wato shugaban wannan mulhidai, kafirai kenan, ya ambata, shine Ibnu Arabi as-Sufi, bi nassihi, da nassinsa, wa faddihi, faddu shine haqiqa, wa fassihi, da kuma haƙiƙaninsa, wato bi nassihi, da nassin hakan, wa fassihi, da kuma haƙiƙanin hakan. Wa qad naqalahu Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya, kuma haƙiƙa Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya ya naƙalto mana wannan magana. Thumma yaqulu Inyasun, haka ne ko? Thumma yaqulu Inyasun mubayyinan alwilayat al-khassa. Sa'annan daga baya sai Inyas ya ce, yana mana bayani akan alwilayat al-khassa, ya ce wal khassatu, wilaya keɓantacciya, min sayyidil wujudi, ta faro ne daga shugaban halitta, ilal khatimil akbari, zuwa ga wanda aka rufe da shi mafi girma. Fafi ma baina hazaini, to a tsakanin waɗannan biyun ne zahara arbabu turuqi, sauran masu ɗariƙan suka bayyana, min al'auliya'i, na sauran waliyai, kamala zuhuri, cikakkiyan bayyana. Sai ce to fa budi'atil wilayatu bi Adam alaihi salam, kenan walicci an fara ta da Annabi Adam alaihi salam, wa khutimat bi Isa, an rufe ta da Annabi Isa alaihi salam, talaban lil mushakala baina tarafaini, wato domin ana neman a samu daidaito tsakanin ɓangarori guda biyu, ga mabuɗi ga ma rufi, ga farko ga mene ƙarshe. Ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Shi misalin Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin Annabi Adam ne. Kun ga ayan ba tana magana akan walicci ba ne, tana magana akan yanayin halitta ne. To amma ga yadda suka fassara ta, an gane? Fa budi'atil wilayatul khassa. Kun gane alwilayal amma, wannan alwilayal kubra ko? Wato an fara ta da Annabi Adam, kamar shine annabin farko, kuma an rufe irin wannan wilayal kubra al'amma din daga kan Annabi Isa alaihi salam. Sai ce to fa budi'atil wilayatul khassa, amma ita walicci keɓantacciya an fara ta ne allati laula khatmu maqami nubuwati tashri. Yace allati, wacce ta kasance, laula khatmu maqami nubuwati tashri, ba dan ana so a rufe matsayi na annabi a shari'a ba, ba annabi a haƙiƙa ba. Kun gane? Annabin da zai zo ya karantar da wannan shari'a, lakanat iyaha, wato bari ina ga bari in yi bayanin abin sai mu koma fassara. An gane? Wato alwilayal amma da alwilayal khassa. Ita alwilayal amma ya ce ta faro daga Annabi Adam, ta ƙare daga waye? Annabi Isa alaihi salam. To alwilayal khassa ta faro ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma fi nafsil waqti da shi aka rufe alwilayal amma. Ita alwilayal amma, an gane ko? Aikinta shine karantar da mene? Shari'a. An gane? Ita aikinta ita shine karantar da mene? Shari'a. To ya dan fito da abun ne ta yadda abun zai wannan fito shine shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da abun da ya dace shine ya zama shine farkon ashkal al'amru alayya ana aidan yadda bari dai mu koma wilayar khassa. Alwilayar khassa ta fara daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko fi nafsil waqti, kuma shine ko kuma abinda ba ambata ba, alwilayar amma Annabi Isa zuwa Adam ko zuwa Annabi Adam alaihi salam. To a wannan alwilayar amman ta kasu kashi biyu, bai kawo anan ba, ta kasu kashi biyu. A cikinta akwai wilayan mursalai, manzanni, an gane, wanda aka buɗe ta daga kan Annabi Ibrahim alaihi salam, sai aka rufe ta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama khatumu, an gane, ta wannan khasatul khassa kenan. A wannan amatul amma ko kuma khasatul amma, khasatul amma. Yanzu kan za ku gane abu insha Allah.
Annabi Adam alaihi salam an buɗe alwilayar kubra da shi, an rufe da Annabi Isa alaihi salam ko? To alwilayar kubran ita ma akwai khasanta, ita ce wacce aka buɗe ta daga Annabi Ibrahim alaihi salam, aka rufe ta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka rufe da shi, to kuma sai aka buɗe wilayar khassa da shi. An rufe wancan khassatul wilayatul kubra, sai aka buɗe kuma alwilayar khassa da shi. To tunda an rufe wancan da shi, an buɗe wani da shi, to yanzu akwai buƙata wannan wanda aka buɗe a samu wanda zai rufe ta. Shine Ahmad Tijani sai ya zo sai mene? Sai ya rufe ta. Yanzu kan abun ya ɗan fito ko? Yawwa. To shine ya ce fabudi'atil wilayatul khassa, sai aka buɗe wilayatul khassa. To mu tsallake allati laula khatumu maqamin nubuwati tashri lakanat iyaha, mu tsallake shi ko kuma mu dan tsallake shi mu zo ƙasa mu ce bi sayyidil wujudi. Fa budi'atil wilayatul khassa, sai aka fara wilayatul khassa bi sayyidil wujudi, da shugaban talikai. Ainihin abun kenan. To me yasa aka fara wilayatul khassa da sayyidul wujudi? Ai da ya kamata ya zama wilayatul khassa ma shi zai rufe ta, tunda ya rufe walicci keɓantacce na manzanni, ai wannan waliccin ma shi ya kamata ya zama khatmuha. Shine ya ce to allati laula khatmu maqamin nubuwati tashri lakanat iyaha. Abinda ke nufi shine ba dan manzo Allah sallama ya zama shine khatmu, shine ya rufe wilaya ta manzanni ta ɓangaren shari'a ba, to da shine zai zama khatmu ta wannan wilaya ta Ahmad Tijjani. To amma ba zai zama khatmu guda biyu a lokaci ɗaya ba. To saboda ya zama wancan khatmun, shi yasa shi ba a bashi khatmu na Ahmad Tijjani ba, sai ya zama shi yanzu ya buɗe wilayar khassa ne, an gane ko, wanda nan gaba za a nema mata khatumu. Amma da a ƙwaƙwalwa ai ya fi Ahmad Tijjani daraja, shi ya kamata ya zama khatumu na wannan wilayan ma. To abin da ya hana shi zama wannan khatumu na wannan wilayan, saboda ya zama khatumu ne na annubuwa, ana nubuwatu tashri. Abun ya dan fito yanzu ko? Yawwa.
Fifita Ahmad Tijjani kenan akan annabi ana.
Eh, an fifita Ahmad Tijjani akan annabi, amma an faɗa dalili. Akwai abu ne da ya faru shi yasa kai ne kai ya cancanta ka zama shugaba, kai ne komi, sai a zo a ce to kai ba dan wannan shugabancin ka dan taɓa yi a baya ba, ko kuma gwamna ne fa sai a ce ba dan ka taɓa yin kansila ba, an gane, da yanzu sai mu baka shugaba, amma tun da ka taɓa bari mu ɗauko wannan sai mu bashi. Kun gane abun? Sai ce to wannan ita alwilayal khassa an buɗe ta ne da waye? Don wato in ba su faɗi haka ba, da ka ce a to ai daraja ce ta sa aka rufe risala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kenan darajansa bai kai a buɗe walicci khasa da shi ba, ai tunda rufewa shi yafi daraja. To ai da ka ce to tunda aka rufe da Ahmad Tijani yafi manzo Allah sallama daraja kenan. Suka ce a'a, ga nan dalili. Kun fahimci abu? Sai ya ce bi sayyidil wujudi, da shugaban talikai, da shugaban halittu, alladhi huwa al-fatihu lima ughliqa, shine wanda ya buɗe abin da aka rufe. Yanzu kun ji ma'ana al-fatihu lima ughliqa, shi ya buɗe walincin da Allah ya riga da ya khatumunta, an gane? To amma a nafsu lokaci kuma sai ya buɗe wannan alwilayal khassa din, yayi khatumu na alwilayal amma al-khassa. To yanzu nan ya zo kuma yayi fatuhu na mene? Alwilayal khassa. Yace min huwa al-fatihu lima ughliqa min alwilayatil khassa, shine ya buɗe abin da aka rufe shi na alwilayal khassa. Wal khatamu lima sabaqa, shine kuma ya rufe abin da ya gabata min nubuwati tashri'i, na annabta na shari'a ba na haƙiƙa ba. Wa khutimat bi khatamil awliya'i, sai kuma aka rufe wannan wilayar khassa din da khatamul awliya, an gane, alladhi huwa sayyiduna Ahmad, wanda shine sayyiduna Ahmad, lil mushakalati bayna tarafaini aidan, domin a daidaita tsakani, tunda an samu wanda ya buɗe to sai an samu wanda ya mene rufe, bara a bar shi sakaka ba. Sai ce huma sifatani zatiyatani, ya ce duka waɗannan sifofi ne wanda suke da nasu zatin, mushtabihatani, wato wanda suna iya ruɗarwa, amma tawata'a isman wa rasman, wanda sun haɗu a wuri guda, suna ya haɗa su kuma Menene rasman tsari ma ya mene haɗa su. Saboda haka za a ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama khatmul khatmi wa mene wa Fathul khatmi kuma. An gane ko? Shi kuma Sheikh Tijjani a ce masa khatimul fatihi. Yawwa, duk wannan musalaɗin suna amfani da su. Yace wa khalifatan wa tariqatan, wato tawata isman sun yi daidai a suna, wa rasman da kuma tsari, wa khalifatan da khalifanci, wa tariqatan da hanya, wa shari'atan da shari'a, wa haqiqatan da kuma ilimin haƙiƙa. An gane? Fa huwa al-khatimul muhammadiyyu al-ma'lumu, ya ce shine wanda ya rufe wilaya ta Annabi Muhammadu wanda yake sananne, kama annahu al-qutubul barzakul maktum, kaman wanda shine, kaman kuma yanda ya zama qutubi, kuma shine wanda yake albarzakul maktum, shine sirrin barzahu da aka ɓoye, kaman ya mutu amma bai mutu ba. Allah sa an gane wannan wurin. Wa yufhamu min hadha kalam ma yali, ya ce wannan magana za a fahimci abu mai, wato za a fahimci wannan abu mai zuwa. Na farko, annal wilayatal kubra, ita wannan alwilayal kubra ɗin, awil wilayatal am, to al'am nan gunda a zahiri da a ce awil wilayatal ammata ko, to amma an kawo jam'i ne al'amu, al'amma, an gane? Sai ya zamana alwilaya mufrad ne, amma na'at da aka ambace shi jam'i ne. An gane? To ɗayan biyu ne, ko mu ɗauke shi a haka a matsayin ya halatta, an gane? In ce al-khadijatu, a wannan in ce Khadijatu al-kubrayat maimakon Khadijatul Kubra, an gane? Kamar in ce Zaidu al-Kibar, an gane? Sai zama ina kambama abun ne. Ya halatta a Larabci, an gane? Ka kawo abu mufrad, ka kawo na'ad ɗinsa jam'i, duk da nadir ne, ba amfani da shi sosai. Am yana zuwa da ma'anan jam'i na mene? Amma na shasha faɗan wannan. Akwai mu'annas da yawa da kana cire ta'un ɗin kawai ya zama jam'i. Shajaratun ka ce shajarun, an gane ko? Baƙaratun ka ce baƙarun, an gane? Na ɗaya daga cikin abu in baka san jam'insa ba, kawai cire ta'un ɗin in mai ta'un ne kawai, sai a zauna lafiya. In an tambaye ka, ka ce a to ai ana yi a Larabci dama akwai shi, to tunda akwai shi ka yi kiyasi kawai, shi kenan an wuce wurin. To sai mu ce annal wilayatal kubra, lalle wannan walici mai girma, awil wilayatal amma, ko mu ce za mu gyara mu ce awil wilayatal ammata, an gane? Ko kuma wilaya mai girman gaske, tabda'u min Adam, tana fara daga Adam, ila Isa alaihi salam, zuwa ga Annabi Isa alaihi salam, an gane? Sai ya zama na bada'at bi nabiyyin, an fara ta da annabi ne, wa khutimat bi nabiyyin, kuma an rufe ta da annabi. Annal wilayatul khassa, amma ita wilayatul khassa tabda'u bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma ta fara da annabi ne, wa tantahi bi Sheikh Ahmad Tijjani, kuma ta ƙare da Sheikh Ahmad Tijjani. To ina mushakalan yake? An daidaita abun? Daidaitawan zai zama akwai rudani a cikinsa. Yanda aka buɗe da annabi, ya kamata sai a rufe da annabi. To amma sanda suka rufe annabin, suka ce a wilayar shari'a ya a mene a wannan yawa a annabta na wannan shari'a ya rufe, ya gama aikinsa. To sanda ya gama wannan aikin ne sai ya buɗe sabo na mene? Walici. Saboda haka abun daban-daban ne a gunsu. Sai annal wilayatul khassa, ya kuma ce ita wilayatul khassa sha'anuha azimun, lallai sha'aninta mai girman gaske ne, wa maqamuha rafi'un, matsayinta na da girma. Ita fa alwilayal khassa nan tafi alwilayal amma girma, shi yasa ita ma aka barta wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. An zaɓa masa abu ne mafi girma guda biyu: rufewa shine mafi girma, da wannan buɗewan shine mene? Mafi girma. Wa maqamuha rafi'un, matsayinta na da girma sosai. Fahiya fawqa alwilayatil amma, kun ji ko? Itan nan ta zama tafi alwilayal amma, bi haythu laula alhajatu ila khatimi nubuwati tashri, ta inda ba dan akwai buƙatan a rufe matsayin annabta a shari'a ba, tunda an samu farko dole a samu ƙarshe. To ba dan buƙatan a rufe ƙarshen nan ba, lakana nabi sallallahu alaihi wasallam huwa khatamaha, da manzo Allah sallama ya kasance shi zai rufe wannan wilayar khassan.
Kun ga abin da muke faɗa kenan. Da shi zai mene rufe ta. To amma da yake akwai buƙatan a rufe wancan wannan nubuwatar tashri ɗin, to shi yasa sai aka mai da mansalama shine ya buɗe ta. Sai ya ce lakin alhajata ila khatimin nubuwati, sai dai buƙata zuwa ga a rufe annabta, ja'alatu fatihan lil wilayatil khassa, shi yasa ta sanya shi ya zama shine ya buɗe alwilayal khassa. Kun ga ya bar matsayi mafi girma ma waye? Ahmad Tijjani. Ya bar masa matsayi mafi girma, shi ya haƙura da wannan matsayin saboda akwai wani abun da zai toshe ana, amma ba dan abun da zai toshen ya kai wancan matsayi ba. Kun gane abu? Sai ya ce rabi'an, na wannan huɗu, min dalaili azamatil wilayatil khassa, daga cikin abin da ke nuni akan girman alwilayatil khassa, anna arbaba turuqi sufiyya, lallai su waɗannan manya-manya na ɗariƙan sufaye, inna ma kamula zuhuruhum, bayyanan su ya gama cika ne fi hadhihi fatara, a wannan zamani da aka buɗe wilayatul khassa din, ay min ummatin nabi sallallahu alaihi wasallama, ai ya fara ne daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa laysa fi baqil umamil madiya, ba a same shi a sauran al'ummomin da suka gabata ba. Kun ga kenan an tafi akan Khidir waliyi ne, to walicin waliyan wannan zamanin yafi na Khidir. An gane? Yafi na mene? Khidir. Sabida ya ce shugabannin ɗariƙan sufayen manya-manyan waliyan sun bayyana ne daga buɗe alwilayar khasa. Kun ga daga zamanin man salama kenan zuwa Ahmad Tijjani. Sai ce khamisan, na wannan huɗu, anna Sheikh Ahmad Tijjani, shi Sheikh Ahmad Tijjani, huwa sahibu maqami khatmil wilayatil khassa, shine yake da matsayi na rufe alwilayar khassa. Lishabahil qa'im, dalili ko shine kamanceceniyan da ya tabbata bainahu wa bainan nabi sallallahu alaihi wa sallam, tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, min haythu lisim, tun daga suna, wa sifa, da kuma sifansu, wal khilqati, da kuma halitta, wa tariqati, da kuma hanyar da suke bi wurin bauta, wal haqiqati, da kuma yadda suka fahimci haƙiƙa, wa shari'ati, da yadda suka fahimci shari'a. An gane? To yanzu babban abun waɗannan abubuwan menene dalilansu? Meye dalilin da yake tabbatar Sheikh Ahmad Tijjani ya yi kama da Salama a wurin sifa da wurin halitta da hanyar ibada da fahimtar haƙiƙa da fahimtar shari'a? Ai shine babba ko? Na'am? A'a, ku nake tambaya yanzu. Wala haka da ce wasu da tambaya. Mu je to. Wa natijatu hadha taqrir, ya ce sakamako dai na wannan abun da aka tabbatar, tafdilu khatamil awliya ala al-anbiya, kawai shine wato a fifita khatamul anbiya, a khatamul awliya, ƙarshen waliyai Ahmad Tijani akan annabawa. Li'anna al-anbiya innama hum ashabul wilayatil amma, domin annabawa su ne suke da alwilayal amma, milladun Adam ila Isa alaihi salam, tun daga Adam zuwa Isa alaihi salam. Wa Tijjani, shi kuma Sheikh Ahmad Tijjani, huwa sahibul wilayatul khassa, shine mai wilayal khassa. Wa yantazi'una min hadha, daga jiki ne masu ke ciro tafdilal wilayati ala nubuwa, suke fifita walici akan annabci. Su a gunsu haka ne, walici yafi annabci, domin akwai abin da wali ya isa yi amma annabi bai isa yi ba. An gane? A jiya mun yi magana akan Khidir, shine babban hujjansu wanda dai ya tabbata a cikin littafin Allah. To amma sauran hujjojin su ya yubo su daga wurare daban-daban. Allah ya sa mu dace. Kama huwa mawjudun fi nususi shaykhihim al-akbar, kama yanda yake nan a cikin nassoshi na babban shehin su Ibn Arabi al-Hatimi, shine Ibn Arabi al-Hatimi, wa Sheikh Ahmad Tijjani nafsihi, kama yanda yake a cikin nassoshi na Sheikh Ahmad Tijjani da kansa. Yaqulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kun ga ai Ibn Taymiyyah ya takura musu da yawa, duk abin da aka kawo a ce yaqulu Sheikhul Islam. Khatamul awliya'i, shi wanda yake rufe walicci, alladhina yadda'unahu, wanda suke ikirarin sa, dalaluhum fihi min wujuhim, batan su da suka yi a kansa yana nan ta fiskoki da dama. Haythu dhannu, daga inda suka yi zato, anna lil awliya'i khataman, cewa waliyai suna da ƙarshe, a wato suna da wanda zai rufe su, wa annahu yakunu afdalahum, kuma shine zai zama ya fi sauran waliyan falala, qiyasan ala khatamil anbiya, In aka yi kiyasi da mene wanda ya rufe annabta. Walam ya'lamu anna afdal al-awliya min hadhihi al-umma Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali. Yace wannan ba su da ilimin cewa mafiya falalan waliyai su ne Abubakar, wato a cikin wannan al'umma su ne Abubakar da Umar da kuma Usman da kuma Aliyu. Wa humus salifuna min al-awliya lal akhiruna. Yace su ne wanda suka gabata cikin waliyai, ba wanda suka zo ƙarshe ba. An gane? Kun san me suke faɗa a daidai wannan gaba? Sukan ce suna kafa hujja da Uwaisul Qarni. Suna ce da a ce su Umar su ne afdalul auliya, me yasa Musalama zai ce Uwaisu zai zo ya wuce har su zo su nemi wani abu a gunsa? Ai sun fi ƙarfin nema ko? To abun da ya ɓuya shine, duk da mun ce karatu za mu yi babu sharhi, an gane? Abun da ya ɓuya shine, dan ka zama kafi falala shine yake nufin ba za ka nemi wani abu a gun wani ba. Shi yake nufin haka? Ka je ka jero abin da Masalama ya nema a wurin sahabbansa, ka gani, da ka gansu birjik. Yanzu wannan yana nufin sun fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan dan ya nemi wani abu a gunsu? Akwai abin da ya fi girma a rayuwar manzan salama kakkaf tun farkonta har ƙarshe kamar zargin matansa da aka yi da wannan zina? Babu. Yanayi da sifa manzan salama sanda ya canza a waɗannan kwanakin, amma sanda ya zo yana kiran mutane gefe-gefe, yana neman shawararsu, yaya zan yi ne, me ya kamata in yi? Wannan yana nufin bayi da daraja kenan? Ba haka ba ne. To wata ran ƙiyasat ɗin ne sai dai addu'a kawai. To dan manzo sallama ya ce Uwaisul Qarni zai zo su nemi addu'a a gunsa, wannan ba yana nufin ya fi su daraja ba ne. A wannan wani baiwa ne da Allah ya ba mu wannan bawan Allah, wadda manzo sallama yake so ya gwada musu duk da baiwan da suke da shi ba fa sun fi kowa ba ne. Akwai wasu wanda Allah ya ba su wani baiwan da su ma hala ba su da wannan garantin. Kun fahimci abin? Kuma haka rayuwa take. Duk baiwan da kake da shi, akwai wani abun da wallahi sai ka nema a gun wani. Abu kuma ɗan ƙarami, na sha ba da labarin farfesa da mai kwale-kwale ko? Farfesa ya zo ya shiga, ya zo ƙauye ne, zai je irin sobe ƙauyen nan. Ya zo zai shiga jirgi, ya ba da wannan kuɗi, sai ya ce shi sai an ba shi rasit. Mai jirgi ya ce, "Me kuma rasit?" Shi bai ma taɓa jin rasit ɗin ba. Ce takarda ta take ba da shaidan na biya. Ya ce, "Ai ni rasit ɗina kawai ka shiga in tsallakar da kai, ni ban iya rubutu ba, ban iya karatu ba." Farfesa ya ce, "Hasbunallah." Ya ce, "To ai kai ka rayuwanka a banza, baka da wani amfani." Ya cici mutuncinsa saboda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. To kun san me neman kuɗi shi ba yin fushi. Ɗan Bauchi ne yake fushi a neman kuɗi. Ta yi kawai in ka masa in bai gamshe shi ba, zai ƙwace kayansa ya ce ka je wani shago. Ɗan Bauchi kenan. Amma ka ga Bakano, in ya san za ka saya, to ko da ashara za ku ƙara cinikin da uwa ka ubanka, wallahi wallahi sai ya karɓa kuɗin hannunka. To shi ma wannan duk da an ci mutuncinsa, bai wani ɓata rai ba, shi dai ba ya karɓa kuɗi ba. Shiga in kai ka kawai. Farfesa ya shiga. Ana tafiya an kusan gaba, kawai sai ambaliya ya taso. Mai jirgi ya tabbatar ba da iya control ɗin jirgi ba, ya ce, "To jama'a, sai fa kowa ya yi haƙuri da kayansa kafin ruwan nan ya fi ƙarfinmu gaba ɗaya. Kowa ya faɗa ya yi iyo ya ƙarisa ya tsira da ransa." Yana faɗan haka, dama mutane suna gani, kowa sai tsalle, sai ya faɗa ruwa. Sai ya rage shi da farfeso. Ya ce, "Ta farfesa, bismillah." Ya ce, "Ai ban iya ruwa ba." Ce, "Baka iya ruwa ba?" Ya ce, "Wallahi ka ƙare rayuwanka a banza, ashe yanzu da karatunkan da rubutunkan zaka mutu." Kawai mai kwale-kwale ya tsallaka ya tafi ya basa. Kun ga da fa za su iya taimakonsa, amma wancan cin mutuncin. To yanzu da Allah sai ka ce wannan farfesa bayi da daraja shi ma kwata-kwata? Na da nashi darajan. Haka wannan ma da yake ganin bai da daraja. Shi yasa na shasha faɗa, ni a guna babu jahili. Jahili shine wanda ba abin da yake da shi, bai iya komi ba. An gane? Amma wallahi a guna jahilun mutlaq ba wannan. Sai dai wanda ya zauna ya kashe zuciyansa a gida, kullum bacci, ba abin da ya iya, shine kaɗai zaka kira shi mene? Jahili. Kuma da haka Turawa suka ci gaba, su ba jahili. Akwai dai wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Amma wani bai iya rubutu, bai iya karatu ba, kai da ka karanta mechanical engineering, motanka za ta rikice wallahi in ba mashi ka kawo ba, ba za ka hau motan ba, sai dai ka mene? Haƙura. Yanzu da Allah ka kira shi jahili, ka yi masa adalci?
Baka masa adalci ba. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Ainal makan. Yawa khatam sai wani ce wa annahu yakunu afdaluhum ko? A yawa Abubakar wa Umar wa humus salifuna min al-awliya ko lal akhirun, iz fadlul awliya ala qadri ittiba'ihim lil anbiya. Yace domin falalan waliyai yana da alaƙa ne da gwargwadon bin su da annabawa da suka yi. An gane ko? Iya girman binka da annabawan Allah, iya walicin da zaka samu. Wastifadatihim minhum, da kuma amfana da annabawan, ilman, a ɓangaren ilimi, wa amalan, da kuma aiki. Wal qa'iluna bi hadha, wanda suke faɗan wannan magana, la shakka fi kufrihim, babu kwakwanto cikin kafircin su. Bal kufruhum aqbahu min kufril yahudi wan nasara. Yace kai, kafircin su ma yafi muni fiye da kafircin yahudu da nasara. Yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Allah masa rahama yana cewa wa halul jahamiyyati littihadiyyati, al jahamiyya al ittihadiyya su ne wanda suke hada Allah da komi. An gane fikiran dai wahadatul wujud, to an samo ta a wurin aljahamiyya littihadiyya su ma, alladhina yufaddiluna alwaliyya, wanda suke fifita waliyi, aw khatamal awliya, ko kuma suke fifita cikamakon waliyai, ala rusuli, akan annabawa. Wa ma'lumun, yace sananne ne, anna hadha, cewa wannan batilun, ƙarya ne, wa kufrun inda muslimina, kuma kafirci ne a wurin musulmai. Fa hadhihi al-aqwalu wa nahawha, irin wannan magana da makamantansu, hiya min al-kufr al-mukhalif li dinil islam, tana daga cikin kafircin da ya saba wa addinin musulunci, bittifaqi ahlil islam, da ittifaqin malaman musulunci. Wa man qala minhum shay'an, duk wanda ya faɗa wani abu a cikin su, fa innahu yustata'u, duk wanda, wa man qala minha shay'an, duk wanda ya faɗa wani abu a cikin irin wannan aqidan, fa innahu yustatabu minhu, to haƙiƙa za a neme shi da ya tuba, kama yustatabu nuzara'uhu. An gane? Kamar yadda ake neman mutane makamantansa da su tuba, mimman ya takallamu bil kufur, cikin waɗanda suke magana irin na kafirci kai tsaye, kastitabatil murtaddi, kamar yadda ake neman wanda ya ridda ya wannan tuba, in kana muzhiran lidhalika, in ya bayyana wato riddansa. Wa illa, idan ba haka ba, kana dakhilan fi maqalati ahli zandaqati wan nifaq. Wato in kuma ba a neme shi wannan tuba ba, to lallai tabbas ya shiga cikin maganganu na zindiƙai da kuma munafukai. Wa khulasatul qawl, yace dunkulalliyan magana, anna hadhihi al-aqida, ita wannan aqidan, tukhalifu aqidata ahli sunna, ta saba wa aqidata ahli sunna, min jami'i haythiyatiha, ta kowane ɓangare. An gane? Min haythu kaza, min haythu kaza, to sai a ce min jami'i jawani.